To madalla, yanzu kuma labaran zai dora a zagaye na biyu. Yayin da aka fara tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka a birnin Islamabad na Pakistan yau Asabar, rahotanni sun tabbatar da cewa an samu gagarumin sauyi a fannin diflomasiyya da tsaro. Duk da cewa tun farko an shirya yin tattaunawar ne ta hanyar sanya ɓangarorin a ɗakuna daban-daban tare da masu shiga tsakani na Pakistan. Sai dai rahotanni sun nuna cewa an samu gagarumin sauyi, inda wakilan biyu suka shiga tattaunawar kai tsaye a gaban masu shiga tsakani. Wannan ita ce tattaunawa ta farko ta fuska da fuska mafi girma tsakanin Amurka da Iran tun bayan juyin juya halin musulunci na 1979. Ɗaya daga cikin manyan nasarorin yarjejeniyar tsagaita wutar na mako 2 shine amincewar Iran da barin jiragen ruwa su wuce ta mashigar Hormuz idan har Amurka ta daina kai har-hare. Iran dai ta ginda da shaɗarɗin cewa sai an tsagaita wuta a Lebanon kafin tattaunawar ta ɗore, inda take zargin Isra'ila da kai yarjejeniyar ta hanyar ci gaba da kai har-hare kan Hezbollah. Iran dai na neman a sako mata kadarorinta na kimanin dala biliyan 120 da aka ƙwace da kuma ɗage dukkanin takunkuman tattalin arzikin da aka kakaba mata. A daidai wannan lokaci, shugaba Donald Trump ya bayyana tattaunawar a matsayin wata babbar rana ga zaman lafiyar duniya. Ko da yake ya jaddada cewa Iran ta riga ta raunata ta fannin soja sakamakon har-haren Amurka. Jam'iyyar adawa ta ƙasar Venezuela mai suna Vente, ƙarƙashin jagorancin Maria Corina, ta buƙaci a gudanar da sabon zaɓen shugaban ƙasa cikin gaggawa. Wannan buƙata ta biyo bayan cika kwanaki 90 da dokar ƙasar ta tanada na rantsar da shugaban riko kafin a gudanar da zaɓe, bayan hamɓarar da tsohon shugaba Nicolas Maduro. 'Yan adawar sun ce wa'adin kwanaki 90 na doka ya cika tun bayan da sojojin Amurka suka cafke Maduro a ranar 3 ga Janairun da ya gabata, da suka yi wato suka yi awon gaba da shi zuwa New York domin fuskantar shari'a kan zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Tun bayan tafiyar Maduro, mataimakiyarsa Delcy Rodriguez ce take riƙe da madafin iko a matsayin shugaba ta riko tun daga ranar 5 ga Janairu. Maria, wadda ta lashe lambar yabo ta zaman lafiya wato Nobel a shekarar 2025, ta bayyana cewa dole ne a shirya zaɓe cikin kwanaki 30 masu zuwa domin tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya. Wannan takaddama ta biyo bayan zargin tafka magudi a zaɓen 2024, inda 'yan adawa da ƙasashen duniya suka yarda cewa Edmundo Gonzalez ne ya yi nasara ba Maduro ba. Gwamnatocin Amurka da Brazil sun kaddamar da wani babban shirin haɗin gwiwa domin yaƙi da ƙungiyoyin masu aikata manyan laifuka da suka addabi ƙasashen biyu. Manufar wannan yarjejeniya ita ce daƙile fasakorin makamai da miyagun ƙwayoyi waɗanda ke tsallakawa ta iyakokin ƙasashen Latin Amurka. Yarjejeniyar za ta bawa Brazil damar samun bayanan dukkanin kayayyakin da ke barin tashoshin jiragen ruwan Amurka zuwa Brazil kafin su isa domin gano ɓoyayyun makamai ko kuma ƙwayoyi. Shugaba Luis Inacio Lula da Silva na son ƙarfafa tsaron cikin gida gabanin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Oktoba, inda fasakorin makamai daga Florida zuwa Brazil ya zama babban ƙalubale. Jam'iyyar ADC ta adawa a Najeriya ta buƙaci Farfesa Joash Amupitan ya sauka daga mukaminsa na shugabancin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar INEC. Jam'iyyar dai ta yi wannan kira ne bayan wasu sabbin zarge-zarge da suka bayyana a kansa. An rawaito cewar wasu tsaffin rubuce-rubucen da Amupitan ya yi a kafafen sada zumunta sun nuna cewa yana goyon bayan jam'iyyar APC. Hukumar INEC dai, ta bakin mai magana da yawunta, ta buƙaci jama'a su yi watsi da zarge-zargen, inda ta danganta su a matsayin ƙanzon kurege, tare da jaddada ƙudurinta na gudanar da zaɓe cikin gaskiya da adalci. Sai dai fitaccen malamin jami'ar nan ɗan Najeriya da ke zaune a Amurka, Faruk Berogi, ya ce wasu tsaffin rubuce-rubuce da ake alakanta su da Amupitan sun nuna yana goyon bayan Bola Ahmad Tinubu, yando ya ce hakan na iya rage amincewar jama'a dangane da sahihancin INEC. Batun dai ya janyo muhawara mai zafi a tsakanin 'yan Najeriya, musamman ma a kafafen sada zumunta, inda ra'ayoyin mutane suka bambanta kan gaskiyar waɗannan rubuce-rubuce. Rahotanni daga ƙasar Mali na cewa jiragen sama na agaji sun sake fara kaiwa da komowa a yankunan arewacin ƙasar tun daga ranar Juma'a. Wannan mataki ya biyo bayan ɗan gajeren lokaci da aka samu na tsaikon zirga-zirgar su. Jirgi na farko ya tashi daga Bamako tare da ma'aikatan agaji 26 da kayan agaji kimanin kilogiram 240 don taimakawa jama'a a yankunan Mopti, Gawo da kuma Timbuktu.
Ko da yake jiragen sun koma Gawo da Mopti, har yanzu ana ci gaba da ƙoƙarin daidaita zirga-zirga zuwa Timbuktu. Sai dai har yanzu jirage ba su fara zuwa yankin Kidal ba saboda matsalolin tsaro da na aiki. Ƙungiyoyin da suke gudanar da wannan aiki sun haɗa da UNICEF, ƙungiyar likitoci ta MSF da kuma hukumar OCHA ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin Mali da ƙungiyoyin agaji sun ƙaddamar da tsarin tallafi na shekarar 2026 wanda ke da nufin taimakawa mutane miliyan 3.800 tare da kasafin kuɗi kusan sefa biliyan 320.
RFI.
Gwamnatin Sudan ta nuna adawa mai ƙarfi game da taron ƙasa da ƙasa da aka shirya gudanarwa a birnin Berlin na ƙasar Jamus ranar 15 ga Afrilu domin tattauna halin da ƙasar ke ciki. Babban dalilin wannan takaddama shine cire gwamnatin Sudan daga cikin jerin mahalarta taron. Matakin da gwamnatin Khartoum ta bayyana a matsayin keta dokokin ƙasa da ƙasa da ikon mulkin ƙasar. Jakadiyar Sudan a Jamus, Ilham Ibrahim, ta miƙa takardar ƙorafe-ƙorafe ga ma'aikatar harkokin wajen Jamus, inda ta bayyana cewa duk wani taro kan Sudan da aka yi ba tare da sa hannun gwamnati ba ba shi da halacci. Mataimakin shugaban mujallar mulkin, wato shugaban majalisar mulkin Sudan, Malik Agar, ya bayyana cewa taron Berlin ya saɓa wa ra'ayi da burin al'ummar Sudan kuma mafita ga matsalolin.